وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata, yammacin 23 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekarar Bature ta 2024. A ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma da bibiyan ma'anoninsa da tadabburi a cikinsa, wannan shi ne darasi na 398 na wannan majalisi wanda kuke kallo kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, wacce ke nan Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kadai don kira zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin magabata na ƙwarai, wato tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 81 a cikin tafsirin wannan sura ta biyar, Suratul Ma'ida. A yau za mu tashi aya ta 82. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. A jiya idan ba ku manta ba, mun ɗauko daga kan aya ta 77, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ga Ahlul Kitabi, Yahudu da Nasara, akan cewa kada su zaƙe, kada su zurfafa a cikin addininsu, Kada su zurfafa su ƙetare iyaka akan abin da yake ba gaskiya ne ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada su bi soye-soyen zukatan wasu mutane waɗanda tuni sun riga sun ɓata, kuma sun ɓadda da yawa daga cikin waɗanda suka bi su, kuma sun ɓace daga kan tafarki wanda yake madaidaici. A aya ta 78 Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, haƙiƙa Allah an ci waɗanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'ilawa, Allah an ce su a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa ɗan Maryamu. Allah ya tsine musu ne, ya la'ance su, ya nisanta su daga rahma ne, saboda abin da suka kasance na saɓa wa Allah da saɓa wa annabawan Allah da kashe annabawa da kuma abin da suka kasance suna aikatawa na ta'addanci. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan ta sa Allah ya la'ance su, ya nisanta su daga rahma. Allah ya ce sun kasance su waɗannan Banu Isra'ilawa la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana junansu daga mummunan aiki da suke aikata shi. Ma'ana ba sa yi wa junansu wa'azi, ba sa tsawatar wa junansu gabar munanan ayyuka da suke aikatawa. Allah ya ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya ce za ka ga da yawa daga cikinsu suna nuna ƙauna ga waɗanda suke kafirai. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum. Allah ya ce tir da abin da suka gabatar wa kawunansu na munanan ayyuka, an sakhita Allahu alaihim, hakan ta sa Allah ya yi fushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma za su kasance cikin azaba wacce take madawwamiya, ita ce azabar wuta a lahira. A aya ta 81 Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, inda a ce su sun kasance suna imani da Allah, imani na gaske, suna kaɗaita Allah, suna yi wa Allah biyayya, wan nabi, kuma inda a ce suna imani da annabi Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma unzila ilaihi, kuma inda a ce sun kasance suna imani da abin da aka saukar masa. Abu uku, inda sun kasance suna imani da Allah, suna imani da annabi Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna imani da abin da aka saukar masa na Alƙur'ani da sunna. Allah ce da sun yi imani da haka, mattakhaduhum awliya, da waɗannan Yahudu ba su riƙi kafirai a matsayin masoya ba, da ba su ƙaunace su ba, da ba su nuna soyayya da jibintan al'amari gare su ba. Saboda imani da Allah na gaske, gaskiyar imani da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka imani da abin da aka saukar masa, in dai imanin na gaskiya ne, to yana lazimta baran-baran da raba gari, da raba jiha, da raba hanya, da hannun riga da waɗanda suke kafirai. Don haka inda da gaske sun yi imani da Allah, Allah ya ce mattakhaduhum awliya, to da ba su riƙi kafirai a matsayin masoya ba. Wato kenan sa'ad da suka riƙi kafirai a matsayin masoya, to alama ce da ke nuni akan ba su yadda da Allah ba, ba su yi imani da Manzo Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba su yi imani da abin da aka yi masa wahayi zuwa gare shi ba, ba su yadda da Alƙur'ani ba, ba su yadda da duk wahayin da aka yi masa ba. Wannan yana tabbatar da cewa su ɗin fasikai ne. Shi yasa Allah ya ce walakinna kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Kaga kamar yadda ya faɗa a wurare da yawa mun karanta, a wasu gurare da za su zo can gaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da fasikancin waɗannan Yahudawa. Allah ya ce fa'ataina alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Aga da yawa daga cikin su fasikai ne. To shine a wannan aya ta 82 Allah ya ce Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahud wallazina ashraku. Allah ya ce tabbas lallai za ka samu cewa waɗanda suka fi nuna ƙiyayya, suka fi nuna tsananin gaba da waɗanda suka yi imani, su ne al-yahud, su ne Yahudawa. Wallazina ashraku, hakanan sai waɗanda suke mushrikai ne, waɗanda suke bin addinin gargajiya, waɗanda ba sa bin wani addini, ba sa bin wani annabi, ba sa da'awar imani da wani littafi da ya sauka daga wurin Allah, su ne wallazina ashraku. Waɗannan Allah ya ce tabbas lallai za ka samu cewa sun fi ashaddun nasi adawatan, sun fi nuna ƙiyayya, sun fi nuna tsananin gaba da adawa ga allazina lillazina amanu, waɗanda suka yi imani. Suwaye waɗanda suka fi nuna ƙiyayya da gaba ga masu imani? Allah sai ce su ne al-yahuda, su ne Yahudawa. Yahudawa sun fi nuna tsananin ƙiyayya da gaba ga muminai. To sa'annan sai wallazina ashraku, sai waɗanda suke mushrikai, waɗanda suke shirka ga Allah, suke bin addinin gargajiya ko addinin tsafi ko bautar rana ko bautar koma menene daga cikin abubuwan da aka riƙa ake bautawa wanda ba Allah ba. Wato waɗannan to cikin waɗanda suke ƙiyayya ga muminai, waɗanda suke nuna wa muminai adawa, adawa wacce take makwara, adawa wacce take mafi tsanani, to babu waɗannan, wato babu waɗannan. Waɗannan su ne a matakin farko na nuna ƙiyayya, na nuna gaba da adawa mafi ƙololuwa ga masu imani. Suwaye waɗannan? Su ne al-yahud. Sannan sai suwa? Su ne al-mushrikun, wato allazina ashraku. Ina so mu lura da yadda ayar Allah maɗaukakin sarki ya fare ta da lamun ta rantsuwa, sannan ya ƙarfafa fi'il ɗin da nunun allati tufidu ta'kida wa tawkid, shine lallai, wallahi, tabbas za ka samu cewa waɗanda suka fi nuna ƙiyayya ga muminai cikin dukkan mutane su ne al-yahud. Sannan sai suwa? Sai wallazina ashraku. Wato da al-yahud da allazina ashraku su ne matakin farko na nuna tsananin ƙiyayya da gaba ga masu imani. Ina so mu lura da kyau aqafin wallazina ashraku akai da akan al-yahud, wato sai ya zama da su da Yahudawa yadda suke nuna ƙiyayya da adawa da gaba ga muminai, to su ne mataki na farko. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa haka ne, ya ce saboda ai su dama kafircin Yahudawa, malamai suka ce kufru inadin ne wa juhudin, kafirci ne na taurin kai da ƙaryata gaskiya, da ƙaryata Allah, da ƙaryata annabawa. Wato sun san gaskiya sai suka ƙaryata ta. Allah ya nuna mana yadda suka riƙa kafircewa annabawa, da yadda suka riƙa kashe annabawa, da yadda suka riƙa faɗawa annabawa munanan maganganu, da yadda suka munana wato mu'amala da ladabi ga Allah. Kaga dai sun ce arinallaha jaharatan, sun ce ba za su karɓi saƙon attaura ba sai an nuna musu Allah. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa idh nataqana aljabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim. Da suka tabbatar in ba su karɓa ba za a sa dutse a danne su, to sai suka karɓa suna ɗaga kansu sama haka. Allah sai ce khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. An hana su, su sun yi, sun kashe annabawa, sun ce ba za su yi imani da wato Musa ba sai ya nuna musu Allah, arina Allah jahara. An ce su yanka sa, sun ce a tattakhiduna huzwa. Kaga duk wannan yana nuna maka kafircin da suka riƙa yi, kafirci ne na taurin kai Da musun Allah, kufuru inadin wa juhud. To sannan sun riƙa kashe annabawa, sun riƙa wato hammi na halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Sun haɗa kai da kafirai don a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi wa annabi sammu, sun yi masa sihiri. Kaga duka wannan yana nuna maka tsananin adawa da ƙiyayya da gaba da Yahudawa da mushrikai suke yi wa muminai. Ai babu ƙiyayyar da ta kai a nuna wa wanda ka fi so a cikin mutane ƙiyayya, a nufi halaka wanda ka fi so a cikin mutane, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine duk musulmi ya fi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa in dai a cikin mutane ne. To wanda duk zai nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙiyayya da gaba da makirci da hammi na kisa da sihiri da sammu, to wannan ba wanda ya kai shi ƙiyayyarka, ba wanda ya kai shi ƙinka, babu wanda ya kai shi ƙulla maka makirci. Waɗannan su ne Yahudawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya ce kuma tabbas za ka samu waɗanda suka fi kusanci wurin nuna wa muminai ƙauna, shi ne wala tajidanna aqrabahum, za ka ga waɗanda suka fi kusa da muminai mawaddatan, suka fi nuna wa muminai ƙauna, wato suka fi nuna wa lillazina amanu mawadda, suka fi nuna wa muminai ƙauna, suka fi kusanci da muminai, su ne allazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu nasara ne, ma'ana mu mabiya Annabi Isa ne. Su ne wanda suka kasance akan addinin gaskiya, suka kasance akan karantarwar Injila, karantarwa ta gaskiya, akan abin da Annabi Isa ya bar su a kai. Ba su yi shirka ba, ba su ce Isa Allah ba, ba su allantar da mahaifiyarsa ba, ba su ce shi ɗan Allah ba ne. Ma'ana waɗanda suke kan addinin gaskiya daga cikin waɗanda suka ce su nasara ne. To waɗannan za ka ga sun fi kusanci wurin nuna wa muminai ƙauna fiye da yadda Yahudu suka fi tsananin nuna wa muminai ƙiyayya da gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Allah ya ce zalika, wannan kuwa ya kasance ne saboda a cikinsu, zalika ma'ana ƙaunar da suka fi nuna wa muminai waɗanda suka ce lallai mu nasara ne, wannan ya kasance ne bi annahum, bi anna minhum, zalika bi anna minhum, saboda su ya kasance daga cikinsu, su nasara, daga cikinsu akwai kissisin, akwai malamai, akwai malamai, wa ruhbanan, sannan a cikinsu akwai masu bauta, masu bautar Allah, wa annahum la yastakbirun, kuma su ba sa girman kai, ba sa girman kai ga kin yin imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. To wannan shine dalilin da yasa suka fi kusanci, suka fi nuna wa muminai kusanci. Malamai suka ce wa ma zaka illa lima fi qulubihim, ya ce saboda abin da ya kasance a cikin zukatan waɗannan mutane da suka ce su nasara ne, abin da ke cikin zukatansu na tausayi da imani. Idh kanu ala dinil masihi, saboda sun kasance akan addinin Isa al-Masih, sun kasance a zukatansu akwai minar riqqa war ra'fa, akwai imani, akwai tausayi, suna da laushin hali saboda ilimi da suke a kai, saboda abin da suka kasance a kai na Attaura da asalin addinin da Allah ya aiko Annabi Isa da shi. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Hadid. Allah ya ce thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa ibn Maryam wa atainahu al-injila wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma.
Allah ya ce kuma mun sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi shi, suka bi Annabi Isa, suka yi masa biyayya, suka yi masa ɗa'a. Mun sanya arra'afa war rahma, mun sanya tausayi da rahama. Allah sai ce wa rahabaniyatan ibtada'uha. To waɗannan waɗanda suka ce inna nasara ba su ne waɗanda suke cewa Allah ɗayan alloli guda uku ba ne, ma'ana Almasihu ɗayan alloli guda uku ba, ba su ba ne. Waɗannan suke kan addinin gaskiya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Isa da shi. To su ne wato alƙissisi na ɗin, shi yasa suka fi kusanci wajen nuna ƙauna ga muminai, saboda su suna kan addinin gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Isa da shi. Allah ce zalika bi anna minhum qissisin. Wannan kuwa ya kasance ne saboda a cikinsu akwai malamai. Malamai suka ce lafazin qissisin mufrad ɗinsa shine qissis ko kuma qas, wato qassun, suka ce ma'anar shi shine al'alim, wato malami. Malamai suna cewa kalmar asali kalma ce rumiya, amma Larabawa suna amfani da ita, don haka ba kalma ce wacce take ba ta Larabawa ba, a kalma ce wacce take ta Larabawa, an samu ishtirak ne tsakanin harsunan guda biyu. Don haka kamar yadda yake tabbatacce babu wata kalma a cikin Alƙur'ani face sai ta kasance Larabci, to wannan kalma ta qissis ita ma ma'anarta a Larabci shine al'alim. Asali ma'anan kalmar daga qassa ne, qassa shine fi'il din. Qassa idza tatabba'a shay'a fa talabahu, idan mutum ya riƙa bibiyar abu to sai a yi amfani da kalmar qassa a kai. Don haka sai ya zama alqissis shine almutatabbi'u lil ilmi at-talibu lahu, ma'ana wanda yake bibiyar ilimi, wanda yake neman ilimi. To sai ya zama ma'anar kalmar wato alqissis shine al'alim. Alqissisina din su ne al'ulama. Malamai suka ce shine khutaba'uhum wa ulama'uhum, saboda a cikinsu akwai malamai, wa ruhbanan, sannan a cikinsu akwai masu bauta. Ruhbanan su ne ubadan mutajarridin, akwai masu tsananin bauta da dagewa ga bautar Allah. Wa annahum la yastakbirun, kuma su ba sa girman kai ga wato yi wa Allah da'a. To waɗannan shine dalilin da yasa suka fi nuna wa muminai soyayya. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 83, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana siffar waɗannan mutane waɗanda Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisin wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Allah ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul, kuma su waɗannan idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ji abin da aka yi masa wahayi na Alƙur'ani, Allah ya ce tara a'yunahum, to za ka ga idanuwansu tafidu min ad-dam', suna zubar da hawaye, Idanuwansu suna zubar da hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda abin da suka gani suka sani na gaskiya, na abin da suka karanta na albishir da zuwan manzo na karke, Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun karanta a cikin littafin da aka saukarwa annabinsu Annabi Isa, sun ga albishir na aiko manzo na karke Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan suka ji abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ce tara a'yunahum, za ka ga idanuwansu tafidu min ad-dam'i, idanuwansu suna zubar da hawaye, shine tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq, saboda abin da suka sani, suka gani, suka gano na gaskiya cewa wannan manzon gaskiya ne shi daga wurin Allah, wannan littafin da yake karantawa saukakken littafi ne, wahayi ne daga wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya na cewa suke, rabbana amanna, ya Ubangijinmu mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, don haka ka rubuta mu daga cikin masu shaidawa. Ana mun yi imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don haka ka rubuta mu daga cikin masu shaidawa. Malamai suka ce ashahidin ɗin su ne Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa ummatuhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da al'ummar shi su ne ashahidun. Kaga su al'ummarsa yashhaduna li nabiyihim sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qad ballagha, su al'ummarsa za su shaida cewa Annabi ya isar da abin da Allah ya aiko shi ya isar na manzanci. Walin rasuli annahum qad ballaghu, sannan su shi zai shaida cewa su za su shaida cewa lallai manzanni su ma sun isar da saƙon Allah. Kaga wannan al'umma da ita da manzonta annabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne ashahidin ɗin. Haka al-Imamu Ibnu Abi Hatim ya fitar da athari daga sahabi Abdullahi dan Abbas game da fassara ashahidin, wato wannan daga cikin sifar waɗannan mutane, idan suka ji abin da aka saukar wa manzo to sai idanuwansu su cika da hawaye saboda imani da Allah da imani da Alƙur'ani. Sai ka ji suna faɗi da baka bayan sun ƙudurce a ransu suna cewa rabbana faktubuna ma'a shahidin, rabbana ya Ubangijinmu, amanna mun yi imani, mun bi manzonka, don haka ka rubuta mu daga cikin masu shaidawa. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 84 ya ce wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Sai suka riƙa cewa wa ma lana la nu'minu billah, kuma me muke da shi, me ke gare mu, me muka mallaka da zai hana mu yin imani da Allah, me zai hana mu yin imani da Allah? Wa ma lana la nu'minu billahi, me zai hana mu mu yi imani da Allah? Wa ma ja'ana min alhaq, me zai hana mu mu yi imani da abin da ya zo gare mu na gaskiya? Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, kuma muna sa ran, kuma muna kwaɗayin Allah Maɗaukakin sarki Ubangijinmu zai shigar da mu aljanna tare da mutanen kirki, mutanen kirki waɗanda suke salihai. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya gafarta masa, ya fitar da athari wanda yake da isnadi ingantacce zuwa ga Ibn Zaid. Wannan malami Ibn Zaid ya ce a qawluhu ma'al qaumi salihin, ya ce al-qaumi salihin rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa. Wato waɗannan suna faɗi cewa ba abin da zai hana su yin imani da Allah, ba abin da zai hana su yin imani da abin da ya zo musu na gaskiya, kuma suna kwaɗayin, suna sa ran Allah ya shigar da su aljanna tare da mutanen kirki salihai, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa.
Wannan ne ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu sakamako da mafificin abin da yake yi wa salihan bayi sakamako da shi, shi ne sakamako da tukwici na aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. فأثابهم الله، Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi musu sakamako, sai Allah ya yi musu sakamako, ya saka musu, shi ne fa'athabahumullahu da tha'un, ay fajazahumullahu ala imanihim. Allah sai ya musu sakamako bima qalu, saboda abin da suka faɗi kuma suka ƙudurce na imani. Kaga bima qalu ɗin shine wato abin da suka yi imani cewa wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. To wannan maganar da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi musu sakamako, ya saka musu bima qalu, saboda abin da suka faɗi. Allah ya musu sakamako da jannatin, ya musu sakamako da gidajen aljanna, ya ba su gidaje na aljanna. Wannan gidaje na aljanna da Allah ya musu sakamako da shi, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu na gudana a ƙarƙashin benayensa, khalidina fiha, kuma in suka shiga za su zauna a gidaje na aljanna zama na dindindin, wato zama wanda yake na har abada, shine khalidina fiha. Wa zalika jaza'ul muhsinin, kuma wannan shine sakamakon masu kyautatawa, wanda duk ya kyautata a cikin imaninsa, ya kyautata ayyukansa, ya yi ikhlasi, ya yi imani, ya yi ayyuka na ƙwarai, to wannan shine sakamako na masu kyautatawa. To waɗannan ayoyin, kamar yadda muka ji, malamai sun kai sun komo game da bayyana dalilin saukar waɗannan ayoyi, cewa shin suna da dalilin da ya ja saukar su, dalili wanda yake ingantacce, abin da malamai suke cewa sababin nuzul, ko kuwa babu. An samu mafi yawancin malaman tafsiri, tun daga kan malaman tafsiri daga cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda ake yi riwaya daga gare su, daga ciki akwai su Abdullahi dan Abbas, Abdullahi ibn Zubair, Suddi, Qatada, Ikrima da sauran makamantansu, sun tafi akan cewa waɗannan ayoyin suna da dalilin sauka, ma'ana suna da sababin nuzul, wanda sanin sababin nuzul zai taimaka ka gano suwaye waɗannan. Shin waɗansu mutane ne waɗanda suke keɓantattu sanannu, waɗanda aka san sunayensu, aka san tarihinsu, ko kuwa a'a wata sifa ce da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar na waɗansu mutane waɗanda wala'alla sun shuɗe, kuma a iya samun ire-irensu waɗanda tarihi wato zai ƙara wato maimaita su nan gaba? Ma'ana shin za a iya samun wasu da za su ɗauki irin wannan sifar, waɗanda idan suka ji Alƙur'ani sai su yi imani, ko kuwa a'a waɗansu mutane ne waɗanda tarihi ya riga ya shuɗe da ambatansu? To wannan ne aka samu wato a tattaunawa mai tsayi tsakanin malamai waɗanda suka tafi akan cewa waɗannan ayoyin suna da sababin nuzul. Wannan shine abin da mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi a kai. Amma muhaƙiƙai daga cikin malamai sai suka tafi akan cewa waɗannan ayoyin ba a ce suna da sababin nuzul ba, sai dai innama sun sauka sun ba da labarin wani abu da ya taɓa faruwa a baya, wani abu da ya faru a tarihi, to sai waɗannan ayoyi suka sauka suna ba da labari, amma ba don cewa abu ne ya faru ayoyin suka sauka suke ba da labari ba.
Shi yasa ya zo a cikin sunan na alimamun Nasa'i, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, da isnadi wanda yake ingantacce a cikin kitabut tafsir daga sahabi Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ɗan Zubair ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fi najashi wa ashabihi. Ai waɗannan ayoyi sun sauka ne game da sarki Najashi da shi da wato almajiransa da waɗanda suke tare da shi akan addinin da suke akai na Christianity, ma'ana suna kan addinin Nasara. A sa'ad da musulunci ya zo aka karanta musu Alƙur'ani, aka samu sahabi Ja'faru ibn Abi Talib ya karanta masa Alƙur'ani a fadarsa da shi da 'yan fadarsa daga cikin manyan malamai na Kiristoci a wancan lokacin, sai suka riƙa kuka saboda sun gano wannan wahayi ne na gaske da ya sauka daga wurin Allah. To Abdullahi ɗin Zubair ya ce wannan aya ta sauka ne game da Najashi wanda ake kiransa da Ashaba ko Ashama, da shi da sahabbansa. To amma an samu riwaya daga Sa'idu ɗin Jubairin da Suddi, kamar yadda Ibnu Jaririn Tabari ya fitar da ita a cikin tafsirinsa, ya ce nazalat, wannan aya da ita da waɗanda suka biyo bayanta sun sauka fi wafdin, a cikin wata tawaga, wasu adadi na mutane, ba'athahumun Najashi ila Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda sarki Najashi ya aiko su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, liyasma'u kalamahu, don su ji me wannan annabi, wannan mutum yake faɗi, me yake faɗi ne, me yake karantawa, wa yaro sifatihi, kuma su ga wai yaya sifar shi take. A riwayar da aka samo daga Adha ya ce hum qaumun min ahli Habasha, waɗannan ayoyi sun sauka ne akan wasu mutane daga cikin mutanen garin Habasha, aslamu hina qadima alaihim muhajiratil Habashati min almuslimin. Yace waɗannan mutane sun musulunta a sa'ad da sahabban Annabi da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, hijira ta farko, a sa'ad da suka isa can sai waɗannan mutane suka musulunta. Qatada ko cewa hum qaumun kanu ala dini Isa ibn Maryam, ya ce waɗannan mutane da ayoyin nan suka sauka a kansu wasu mutane ne waɗanda suke kan addinin Annabi Isa ɗan Maryam. Falamma ra'awul muslimin, a sa'ad da waɗannan mutane suka ga musulmi, wa sami'ul Qur'an, kuma suka ji Alƙur'ani, to nan take suka gano cewa wannan Alƙur'anin gaskiya ne. Nan take aslamu wa lam yatala'thamu, shi nan take suka musulunta, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ma'ana ba su yi wata wata ba suka musulunta. To waɗannan maganganun da ma wasu waɗanda ba su ba, akwai riwaya ta Abdullahi ɗan Abbas ta hanyar Ali ibn Abi Talha wanda al-Imam Ibn Jaririn da shi da waninsa suka fitar, cewa sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan aya da ayoyin da suke bayanta nazalat fin Najashi wa ashabihi hina tala alaihim Ja'far ibn Abi Talib bil Habashati al-Qur'ana. A sa'ad da Ja'far ɗan Abi Talib ya karanta musu Alƙur'ani a ƙasar Habasha a fadashi, da ya karanta musu Alƙur'ani nan take suka fashe da kuka, bakau hatta akhdabu lihahum, nan take suka fashe da kuka, da shi Najashi da malaman da suke fadar shi daga cikin kissisai, wato masana addinin Nasara, suka yi ta kuka har sai da suka jiƙa gemunsu da hawaye. To waɗannan riwayoyin duka akwai malaman da suke ganin cewa ayoyin sun sauka ne saboda haka. To amma Ibnu Kathir, Allah ya gafarta mishi, a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an Azim sai ya ce wannan ba daidai ba ne, akwai abin lura, akwai nazar. Ma'ana ya za a yi a ce waɗannan ayoyin da suka sauka a Ma'ida, wanda Ma'ida sura ce madaniya, tana daga cikin al'arba'u tiwal ko? Al'arba'u tiwal ko? Ma'ida madaniya ce.
Yace ta za a yi ayoyin da suka sauka a Ma'ida, sura madaniya, kuma ya zama sun sauka ta dalilin wani abu da ya faru a Makka tun da daɗewa? Ai a ilmance, a ka'ida na sanin sababin nuzul, wani abu ne zai faru sai ayoyi su sauka ta sanadinsa ko? To ai wannan hadisar ta faru tun a Makka, tun kafin a yi hijira a baro Makka a dawo Madina. Najashi ya musulunta, Annabi ya umarci sahabban shi da su yi hijira saboda rayuwa ta yi kunci a Makka, an matsa musu, an kuntata musu. Annabi ya ce su tafi Habasha, akwai sarki wanda yake nasara ne, ko da yake ba musulmi ba, amma ba zai bari a cutar da musulmi ba. Annabi ya tura su suka tafi Habasha. Sai aka samu Ƙuraishawa kafiran Makka suka tashi wasu wakilai guda biyu, daga cikinsu akwai sahabi Amr ɗan As, a lokacin bai musulunta ba. Aka tura su ƙasar Habasha, aka haɗa su da kyaututtuka, aka ce su kai wa sarki Najashi, su lallaɓe shi ya ba da dama ya kama waɗannan mutane ya danƙa su ga waɗannan wakilai na kafiran Ƙuraishawa, a mai da su Makka don a yi musu hukunci. To nan take suka isa da shi Amru ɗan As da Abu Sufyan, a lokacin duk ba su musulunta ba. Wannan tattaunawa ta faru a fadar sarki Najashi, ya sa su a gaba, ya sanya wato waɗanda suka san su a baya, kamar yadda tafasil na haka a cikin hadithin Bukhari duk ya ba da labari a kitabu Bad'il Wahyi. To lokacin da suka isa, bayan an gama wannan tattaunawa, sai shi sarki Najashi ya sa aka kira mishi su Ja'faru ɗan Abi Talib da waɗanda suke tare da shi, cewa yaya al'amarin wannan annabi yake, yaya suke, me suke, me ya zo da shi? A wannan lokaci ne Ja'far ɗan Abi Talib ya karanta musu suratu Maryam. Kaga su kiristoci ne, sai ya karanta musu suratu Maryam, surar da take bayyana matsayin mahaifiyar Annabi Isa da shi kanshi Annabi Isa ɗin. Don haka an gama karanta musu shine suka riƙa kuka, idanuwansu suka riƙa zub da hawaye. To kaga wannan hadisa ta faru a Makka da dadewa. Ita kuwa suratul Ma'ida ta sauka a Madina, kuma ta sauka a Madina ma tana daga cikin awakhiru ma nazala, ba akhiru ma nazala ba, ku kiyaye, awakhiru ma nazala, na karke karken surori da suka sauka a Madina. To shine Ibnu Kathirin ya ce a cikin cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne game da haditha ta sarki Najashi da shi da sahabbansa, a cikin haka akwai abin dubawa. To amma an samu Malam Jamaluddin Al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinut Ta'wil sai ce a'a, kai Ibnu Kathir da kace a cikin cewa ayoyin sun sauka game da Najashi da kace fihi nazar, Alqasimi ya ce shi ma a cikin nazarinka Ibnu Kathir kai ma akwai nazari. Ina fata mun fahimta. Ya ce inna nazarahu madfu'un, ma'ana kai ma nazarinka abin a ture ne. Ya ce ai waɗannan ayoyin sun ba da labari ne na wani abu da ya faru kafin a yi hijira, wani abu da ya faru kafin a yi hijira, abin ya faru da jimawa, sai Alkur'ani ya sauka yana ba da labari. Na'am, kaga sai ya zama ba shi Qasimi yana wa Ibnu Kathir raddi ba ne, a Ibnu Kathir yana kallon kada a ce ayoyin waɗancan hawadith ɗin, abubuwan can da suka faru shine dalilin saukarsu. Abinda Ibnu Kathir yake inkari kenan. Shi kuma Jamaluddin al-Qasimi yana cewa a ayoyin sun sauka suna ba da wancan labarin ne. Kaga shi ma bai yi da'awar sababin nuzuli ba, wato sun sauka suna ba da labarin wani abu da ya faru. Har ma ya ce wa nadha'iru hadha fi tanzili kathiratun wala ishkala fi, ma'ana akwai abubuwa da yawa da suka faru na tarihi a Makka, sai labaransu ya sauka a ayoyin da suka sauka a Madina. Akwai irin haka da yawa a cikin Alkur'ani. Malamai suka ce waɗannan ayoyi kenan sai ya zama In har suna ba da labarin sarki Najashi ne da shi da waɗanda suka yi imani cikin sahabbansa, to kenan ba za a taƙaice ma'anar ayar a kansu su kaɗai ba, ba za a taƙaice ta ba, ba za a ce kaɗai ayoyin na magana akan nasara waɗanda suka wato musulunta tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sarki Najashi da shi da sahabban shi ba, ba za a taƙaita ma'anar ayar a kansu ba, saboda ayar ai ta zo da umumi ne, wanda wannan shine ikhtiyar na Ibnu Jaririn Tabari, Allah ya gafarta masa. Dan Ibnu Jaririn a cikin tafsirinsa cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne game da sifar wasu mutane. Yace anna hadhihi al-ayat nazalat fi sifati aqwamin bi hadhihi al-mathaba, sawa'un kanu min al-habasha aw ghayruha, kanu min al-habashati aw ghayriha. Yace waɗannan ayoyin sun sauka ne don bayyana sifar wasu mutane, sawa'un waɗannan mutanen mutanen Habasha ne, a sarki Najashi ne da shi da sahabbansa, ko waɗansu mutane ne na daban waɗanda nan gaba za su zo, ayoyin dai ba su ayyana ba. Da haka sai ya zama sarki Najashi da shi da sahabbansa za su shiga cikin zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idza sami'u ma unzila ila rasul. Kaga ai ba a faɗi sunansu ba ko? Cewa akai idan suka ji abin da aka saukar wa manzo, tara a'yunahum, zaka ga idanuwansu, kaga su haka Allah ya ta faɗa, ya faɗi siffarsu, tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Kaga siffarsu Allah ya faɗa, bai faɗi sunansu ba. Dan haka sarki Najashi zai shiga, sannan waɗanda suka biyo baya, waɗanda suka ji saƙon musulunci, suka musulunta, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yadda da Alƙur'ani, suka yi musulunci, Allah Maɗaukakin sarki, malamai suka ce za su shiga cikin ambatan da Allah ya musu a cikin waɗannan ayoyin. Wato kaga Ibnu Jaririn rajjaha dilalatul umum, abin da suke cewa dalalatul umum, ma'ana ayar tana nuni akan umumi, ko da yake waɗancan riwayoyin suna nuni ne akan keɓantattun mutane, amma dai shi Ibnu Jaririn sai ya zaɓi ayar ba da wasu keɓantattun mutane take ba. Don haka wannan shi ne abin da yake daidai. To kaga daga cikin misalansu fa'idar da zaka samu, sai ka ce akwai sarki Najashi. Ya tabbata sarki Najashi kafin da'awar musulunci ta zo gare shi Kirista ne, nasara ne, ko shakka babu nasara ne, yana daga cikin sarakunansu kuma malamansu. Don haka da ya ji saƙon musulunci sai ya musulunta. Haka aka samu waɗanda ke tare da shi wasu suka musulunta. Shi yasa ya tabbata a cikin hadithin Bukhari da Muslim, wata rana ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, an yi min wahayi kuma fita mu yi wa ɗan uwanku sallah, amma da labari cewa Allah ya mishi rasuwa. Annabi ya fita da shi da sahabbai, aka yi sahu uku, ya yi wa sarki Najashi sallar gawa, salatul ghaibi, ma'ana sallar gawa ga wanda baya nan, ma'ana gawar da bata nan. Kaga ya tabbata sarki Najashi musulmi ne, kaga ya shiga cikin wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Waɗannan ayoyin malamai suka ce akwai shige-shigen irinsu da ire-irensu a cikin Alƙur'ani. Kaga akwai wacce muka wuto a ƙarshen suratu Ali Imran, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Allah ya ce kuma lallai akwai daga cikin Ahlul kitabi Waɗanda suke imani da Allah, suke imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ku da wanda aka saukar musu, suna masu tsoron Allah, suna masu kankan da kai ga Allah, kuma ba sa musaya ayoyin Allah da wani abu ɗan lada kankani na duniya. Kaga wannan ya shiga cikin wa'iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum, kamar yadda muka karanta. Sannan malamai suka ce wannan yayi daidai da waɗancan ayoyi na cikin suratul Qasas da su Allah Maɗaukakin sarki yake. Allah Maɗaukakin sarki ce wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. Malamai suka ce ko shakka babu waɗannan ayoyin da su dai waɗannan mutane take. Allah Maɗaukakin sarki ce wa laqad wasalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladhina atainahumul kitaba, lallai su ne waɗanda muka bai wa littafi, waɗanda muka ba su littafi, min qablihi, kafin zuwan alqur'ani, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hum bihi yu'minuna, su suna imani da shi manzon Allah, su suna imani da shi alqur'ani. Kaga min qablihi hum bihi yu'minun. Wa idha yutla alaihim, idan ana karanta musu ayoyin nan na Allah Maɗaukakin sarki, qalu amanna bihi, sai su ce ai mun yi imani da shi, innahu alhaqqu min rabbina, tabbas shi ɗin gaskiya ne da ya zo daga wurin Ubangijinmu, inna, lallai mu, kunna min qablihi muslimin, tun kafin ya zo dama mun sallama, mu musulmi ne, mun yi imani, mun yi imani da wannan manzo da zai zo daga ƙarki, mun yi imani da abin da aka saukar mishi. Allah ya ce waɗannan mutane ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn. Allah ya ce duk aikin da za su to za mu ninka musu lada riɓi biyu, ninki biyu. Kaga wannan yayi daidai da hadisin Bukhari da Muslim, thalathatun yu'tawna ajrahum marratayn, rajulun amana bi nabiyyi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce wa idza sami'u laghwa, idan suka ji yasasshiyar magana, suka ji abin da bai dace ba, suka ji ana kafirci, suka ji ana yi wa Allah kirarin shirka, idza sami'u laghwa, Allah ya ce a'radu anhu, sai su kau da kai gabarinsa, wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Malamai suka ce waɗannan su ne dai waɗanda Allah ya ba da labarin su a ƙarshen suratu Bani Isra'il, suratul Isra, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukfin wa nazzalnahu tanzila qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi. Kaga utul ilma min qablihi su ne dai waɗannan wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisin, malamai ne, wa annahum wa ruhbanan, masu bauta ne, wa annahum la yu'minun wa annahum la yastakbirun, kuma ba sa yin girman kai. Alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Allah madaukakin sarki a nan suratu Bani Isra'il ya ce فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله سنة وأنه إذا يتلى عليهم، إذا أنا كرنت musu آيات القرآن، وخرون للأذقان سجدا, to sai su faɗi su yi sujuda ga Allah Maɗaukakin sarki akan wato Wato goshinsu. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Waɗannan kaga dukkan su in muka lura da ayoyin da muke tadabburi a cikin su da duka waɗannan ayoyi da muke kawo a matsayin masu ƙarfafa ma'anoninsu, za mu ga cewa shaida suke yi, sifa suke bayyanawa, ba suna suke kamawa su ce wane da wane da wane ba. Don haka sai ya zama daga cikin ahalul kitabi waɗanda suka fi kusanci da muminai masu imani, suka fi kusanci da musulmi, waɗanda idan suka ji ayoyin Alƙur'ani, suka ji saƙon Allah, suka ji wahayi, suka ji saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, nan take suna yin imani, nan take suna yadda da abin da ya zo su shiga musulunci. To sai a ce waɗannan ayoyin da su suke, sawa'un a baya ne abin ya faru ko yanzu ko nan gaba zai ci gaba da faruwa, saboda ai ayoyin Alkur'ani ba sun sauka ba ne kaɗai saboda waɗanda suka gabata. Ayoyin Ƙur'ani sun sauka ne lihidayatil awwalina wal akhirina, don su zama shiriya ga na farko da na ƙarke. Don haka abin da ya fi zama daidai game da ma'anar waɗannan ayoyin, ko da a ce waɗancan riwayoyin daga waɗancan sahabban da tabi'an da waɗancan magabatan daga cikin salaf sun tabbata, da ma abin da ya fi kamata a ɗora waɗannan ayoyin a kai shine dilalatul umumi, abin da Ibnu Jarir ya tafi a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya gafarta musu. To wannan ita ce su ne ƙarshen ayoyi na 85, daga kan aya ta 82 da 83 da 84 da 85. Wannan shi ne abin da yake abin da malamai suka faɗi na ma'anonin waɗannan ayoyin. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu a gobe, sai mu tashi kan aya ta 86, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu ya zuwa ga tafarki na shiriya. Allah, muna roƙonka ka karɓi ayyukanmu, ka tsarkake niyoyinmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa magabatanmu, iyayenmu da malamanmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai wasu 'yan uwa da suka nemi a saka 'yan uwansu cikin addu'a, Allah ya musu rasuwa. Akwai wata dattijuwa da ta rasu a shekaran jiya, wani dattijo da ya rasu a shekaran jiya, ya ɗauko buta zai alwala, nan take Allah ya zara ransa. Yan uwan shi sun nemi da Allah a saka shi a cikin addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu waɗanda suke da rai, Allah ka saka musu da alkhairi, ka ƙara musu lafiya, ka sanya albarka a cikin rayuwarsu, ka sanya albarka a cikin zurriyarsu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka shiryar mana da 'ya'yanmu, ka shiryar mana da iyalanmu. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo wa 'yan uwanmu musulmi ɗauki waɗanda suke Gaza. Allah ka ɗora su akan maƙiyansu Yahudawa. Allah ka ɗora su akan kafirai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.